Kada ka bari ka aikata wannan babban kuskuren a darenka na farko da kai da matarka. Idan har kai matashi ne baka taɓa yin aure ba, to wannan bidiyon naka ne. Idan kuma ka taɓa yin aure kana shirin ƙarawa, to tabbas wannan bidiyon shi ma naka ne, kuma maybe za ka gazgata abin da za mu faɗa a cikin wannan bidiyo. Abin da nake nufi shine akwai kurakuran da ake aikatawa a daren farko waɗanda idan kai wannan kuskuren to zai haifar wa da matarka matsala sosai, kuma kai ma zai haifar maka da matsala a zamantakewar ku na auratayya. Wannan kuskure shine kuwa kada ka sake a ranar farko da aka kai ka ɗaki a matsayinka na ango, matuƙar ka lura da cewar matarka bata saki jiki da kai ba, kada ka ce za ka sadu da ita a wannan rana. Za ka yi mamaki, to me yasa, me ta zo yi? An kawo min ita ranar da na daɗe ina jira, ta ya za a ce ba zan sadu da ita a wannan rana ba? To abin da baka sani ba shine galibinsu 'yan mata, ko in ce duk wata amarya kafin ta zo ɗakin mijinta, musamman ƙawayenta, tabbas suna ba ta wasu labarai waɗanda suka yi aure daga cikinsu da kuma waɗanda ba su yi aure ba, suna ba ta labarai wanda labaran da suke ba ta suna da matuƙar tasiri wajen tsorata ta akan zamantakewar aure, akan kusanta tsakaninta da mijinta, wanda za su dinga tsoratar da ita cewar za ki sha zafi, ai yau za ki ji yadda ake ji, ke namiji tab, ai yau barin maki kaza kaza. Za su yi ta tsoratar da ita yadda saduwa take, ma'ana za su dinga gaya mata cewa lallai saduwa fa akwai shan wahala, akwai zafi, musamman ma ita yadda take amarya wadda ba a taɓa saduwa da ita ba. To kasancewar mace tana da rauni, waɗannan maganganu suna matuƙar yin tasiri a jikinta sosai a cikin zuciyarta. Saboda haka kada ka yi ƙoƙarin a wannan daren za ka kwanta da ita matuƙar ka tabbatar da cewar tana cikin fargaba. Ka lura sosai da ita da kyau, idan har ka ga ba ta saki jiki sosai da kai ba, idan har ba ita ta kawo kanta gare ka ba, kar ka sake ka kai kanka gare ta da sunan cewar za ka sadu da ita. Na san za ka ce to me yasa ba zan sadu da matata ba wacce na daɗe ina jiran wannan rana, amma kuma a ce ranar za ta zo ba zan sadu da matata ba, to me amfanin ma kenan auren? Tabbas wannan tunanin maybe zai iya zuwa maka. To abin da baka sani ba shine wannan fargabar da ƙawayen amarya za su saka mata, matuƙar ka lura akwai wannan fargaba a tattare da ita, to daga lokacin da ka ce za ka sadu da ita a lokacin, to tabbas ba za ta samu natsuwa ba, ba za ta ji daɗi ba yadda ya kamata, kai ba za ma ta ji daɗi ba, sannan kai ma kuma ba za ka ji daɗi ba. Domin me? Sai matarka ta saki jiki a kan tana sha'awar saduwa, sannan kai kuma za ka samu ni'ima da daɗin saduwar da kake so ka samu. Abin da nake nufi a nan shine mace idan har ita take son saduwa, to akwai wasu ni'imomi da suke sauka daga jikinta. Akwai ni'imomi da suke zuwa a tattare da al'auranta waɗanda idan har da sha'awa sosai a jikinta, tabbas za ka matuƙar jin daɗin saduwa sosai da ita. Amma idan har wa'innan abubuwan ba su zo ba, to tabbas ba za ka samu jin daɗi tare da ita ba, hasali ma za ka iya mata rauni. To idan ka ba a hankali ka yi haƙuri a wannan ranar, to ka ga a wannan ranar duk abin da ƙawayenta suke gaya mata ta fahimci cewa ba ma haka ba ne. Sannan kai baka damu ma da cewar sai ka kwanta da ita ba. Kawai dai za ku zauna ku yi fira, lokacin bacci ya yi ka kwance ka, ita ma ta kwanta a gefe. Idan har ka ji ita ta kawo kanta gare ka, tana taɓa ka ko ta kwanta a jikinka, to alhamdulillahi an zo gurin, domin a lokacin ne kai kuma sai ka nuna ƙwarewarka. To amma me, ka tabbata a lokacin ka yi wasa da ita sosai, ka tayar mata da hankali, tayar da hankali na ƙarshe. Kar ka nuna gaggawa kai ma, domin kai ma a lokacin za ka ji kai ma a duk duniya fa kawai ka fi so kawai a maza a maza. Amma ina, idan baka tayar mata da hankali sosai ba, to ba za ka samu cikakken abin da kake so ka samu ba. Domin me? Idan ka tayar mata da sha'awa ƙololuwa, jikinta zai saki, sannan gabanta zai buɗe sosai. Tunda saduwar farko ce, za ka ji ka shige ta yadda ya kamata, kuma za ka samu ni'ima sosai a jikinta, kuma za ku ji daɗi sosai da sosai a tsakaninku. Amma idan ya kasance kuwa ka fahimci cewar akwai wannan tsoron a tattare da ita, akwai wannan fargaba a tattare da ita, to tabbas kada ka ce za ka kusance ta. Kawai ku dai yi fira, kawai ku kwanta, ta koma gefe, kai ma ka koma gefe ku kwanta. Idan har kuma ta kawo kanta gare ka, ita ta fara taɓa ka, kuma ta fara kwantawa a jikinka, ko kuma ta fara nuna maka dai alamun tana so ku sadu, to ka ga wannan daman damar da kake jira ai kenan.
To kaga hakan zai sa ka samu cikakken abin da kake so, kuma wannan abin da ake gudu ka dasa mata a zuciya na tsoronka, na tsoron dare yayi, na tsoron saduwa, to zai kasance ba zai taɓa yin aiki ba. Amma idan har kai mata shiga wuri ko kuma kai gaggawa kuma ka fahimci cewar tana cikin tsoro, to tabbas kai ma ka ragar wa kanka jin daɗin saduwa. Domin me? Ba za ka san ainihin abin da ake kira saduwa ba. Domin duk lokacin da dare yayi za ta kasance tana fargaba. Idan kuma mace tana fargaba da tsoro, ba yadda za a yi ni'imomin jikinta su sauka. Kaga kenan ba za ka taɓa samun abin da kake so ba, kawai za ka je sadu da ita ne ka sauke sha'awarka. Amma idan har ita tana da sha'awa sosai a jikinta, to za ta yi maka abubuwan da baka taɓa tunani. Za ka dinga mamakin ita ce ma ko ba ita ba ce, ko wance daman wai haka take. To wannan wani sirri ne wanda ya kamata a ce ka san shi kuma ka yi amfani da shi. Ko wani abokina da ya taɓa ban labari, shi sai da ya sati guda ma tsakaninsa da matarsa kafin wani abu ya fara shiga tsakaninsu. Ko kuma wani da ya taɓa bani labari ya ce wallahi shi ita ta kawo kanta ma gare shi, kawai sai ji yayi kawai ta yi da ciki a kan shi, kawai ta fara kissing ɗin shi, ma'ana ta neme shi da kanta. To kaga shi wannan ya samu abin da yake nema. Wancan kuwa kaga da ya fuskanci tana da fargaba, shi bai ƙoƙarin yin haka ba, sai ya danna kwaɗayinsa da sha'awarsa, kuma daga ƙarshe ita ma ta zo ta kawo kanta saboda wannan tsoron ya gama fita daga ranta. Ku daure ku danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu. Sunana Aminu Zakariya, wanda aka fi sani da Aminu AZ. Idan kuna so mu ci gaba da kawo waɗannan bidiyoyin, ku danna mana alamun subscribe a wannan channel tamu kuma ku yi mana comment. Na gode.